بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau ranar Lahadi wadda ta daidai da 25 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1426, daidai da 25 ga watan Disamba shekara ta 2500. Wani lokaci ne wanda za mu gabatar da wani daɗaɗɗen kasa da aka yi shi kwatankwacin shekaru 25 da suka gabata. An yi wannan wa'azi ne a Samarun Zaria da ke jihar Kaduna, Najeriya. Wanda ya wannan wa'azi shine wani babban malami mai suna Sheikh Sidi Ali Sokoto, kuma ya yi shi ne a cikin wato watan February 1980, wanda ya daidai da hijira na da shekara 1419, wanda wannan wa'azi wato yana ɗauke da gamsassun bayanai akan cikakken tarihin ɗariƙun sufaye da kuma yadda suka haɓaka a wannan ƙasa tamu Najeriya. Mai saurare, a cikin wannan ƙasar ɗin za ka ji wane ne Shehu Kaulaha, yaya kuma aka yi ya samu haɓaka musamman a wannan ƙasa da aka karɓe shi a matsayin wani babban shehi na ɗariƙa. Sannan ko ka san wane ne Shehu Ɗahiru Bauchi? To duk dai a cikin wannan ƙasar za ka ji gamsasshen tarihin waɗannan ɗariƙu nasu da kuma waɗannan manyan 'yan ɗariƙu daga cikin waɗanda ake ganin su suke jagorancin wannan harka a zamunan nan da muke ciki. Wannan malami da ya wannan yana nan da ran shi yanzu a zaune a garin Kaduna, kuma yana ɗaya daga cikin shahararrun almajirai da suka zaunu suka dahu a hannun ainihin shi Shehu Kaulaha. Saboda haka wannan ba abubuwa ne da wai ya karanta a tarihi ba, abubuwa ne wanda ganau ne, jiyau ne, mu'amalau ne, duk an kaɗa an raya da su aka yi waɗannan abubuwa. Ni mai gabatar da wannan kaset sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Ya ku mutane, na halicce ku mazan ku da matan ku, kabilu daban-daban, jinsi daban-daban, yare daban-daban, amma ku haɗu ku san juna. Wasu malamai suka ce su san juna, kabilu daban-daban, jinsi daban-daban, yare daban-daban, kala daban-daban. Wasu malamai suka ce ita arifu, ma'ana su haɗu ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kawai malami mai tafsiri ya ce a nan annabi ya ce ba bambanci tsakanin balarabe da baƙar fata, sai wanda fi tsoron Allah. Wanda fi tsoron Allah shi ne wanda ke mafi fifi. Wani malami ya ce a nan kuma daga tafsirinsa ya ce annabi ya ce ana jaddu kullu sa'i walau kana abda habashiyya. Ni ne kakan dukkan mai tsoron Allah, ko da mutum ya zama ainihin ba habashi. Wa ana bari kullu fajir walau kana quraishi. Dole yake ainihin wato fajiri ne kuma na nisanta da shi, ko ya zama ainihin wato ainihin ba quraishi. To kun ga wannan shi a kira ainihin Islam. Rayuwar manzon Allah shekara 40 a Makka, daga baya kuma ya dawo shekara 13 yana kiran bayi zuwa ga tauhidi. Daga baya na kuma annabi ya ja daga Makka ya tafi Madina. Duk a wannan harkoki ba a samu dariƙa ba. To ɗazu a wa'azin Malam Hudu ya kawo wata kalma cewa ɗariƙu ba addini ba ne. To wannan kalma za mu bincike ta mu gani. Amma da Hudu ya kama mahallin shahidi ya ce Qur'ani yana cewa Allah na cewa da Annabi Muhammad ya karanta da duniya cewa wa man yabtaji ghayra islam dinan, wanda ya karkata ga wani addini daban ba musulunci ba, to Allah bai karɓe shi ba, da dan alkiyama ta yi asara. To na abin fahimta shine nake roƙon malaman samun su yi kusa, su buɗe hannun kunnuwansu, su ba hankulansu. A nan kalmar da aka faɗi a nan, za a dubi wannan kalma ta zo kamar kimanin kashi uku. Da ke cewa maliki yawmiddin, da ke cewa yawmiddin, da inda ke cewa kuma inna dina inda Allah islam, da inda kuma yake cewa wa man yabtaghi ghayra islam dinan. To kun ga wato duk kalma guda ne, dini dini da wato kalma guda uku.
Ya ka dinga tafiya da kalmar dini za a je kalma wajen guda 70. Duk a guri guda ake yawo, addinin musulunci shine addini. To a nan annabi ya fassara wannan kalma ta ƙungiyar Bani Isra'il za su kasu kai 72. Ƙungiyar Nasara za su kasu kai 71. Al'ummar ainihin Muhammad, al'ummata za su raba kawunan su gida 73. Amma kuma duk wannan rabe-rabe ɗin nan, da wancan kashi 72 na Bani Isra'il, da wannan kashi 71 na Nasara, da wannan kashi 73 na ainihin al'ummar musulmi masu yin sallah a rana sau biyar, duk makomarsu gidan wutar jahannama. Addini guda kaɗai zai shiga aljanna. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wanne ne? Annabi ya ce, da wanda nake kai, wanda ne nake kai da sahabbai na khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin fi din. Ma'ana addinin da na yi, wanda Abubakar yayi, Umar yayi, Usman yayi, Ali yayi, wannan shine addinin da a gani ina yi, a gani na aikata. Wannan shi ake kira addini ila yawmil qiyamati. Wannan shine kamar jawabin malam huɗu ɗazu. To amma sai mu ga mu ji hankalin malamai. A nan zari akwai wani ɗan littafi da kira sa ainihin Misbahul Masalik. Dan gajeren littafi, girman sai bai wuce girman qawaid salati ba. Qawaid salat. To wannan Misbahul Masalik ɗin nan ana ido ba shafi na 141 babu ridda. Cewa wato inda magana kalmar ridda a nan a kira mutumin da yake sallah kafiri. Malam yi magana ya ce kamar wanda jifa da Qur'ani a kira shi kafiri. Wanda ke zai tashi zuwa sama a kira shi kafiri. Sai malamin sai misali ya ce wanda ya da'awa ya kira kansa annabi a kira shi kafiri. To wannan shi ne abin da ya rubuce a cikin wannan baituka kenan guda uku, dan baiti uku ne Misbahul Masaliki. To sai a duba sharhi kuma har yanzu kuma za a ga ainihin alƙaluma guda uku kuma. Sai misali ya ce kamar kalmar Musailamatul Kazzabi asar al-awwali wa Ahmad Qadiyan al-Hindi ba sai da haza. Kamar Musailamatul Kazzabi a wancan lokaci wanda ya zamani da annabi, kai ce shi ma annabi ne. Musailama ya ce shi ma annabi ne, yau manzon Allah wasiƙa. Manzon Allah ce daga ni annabi gaskiya zuwa gare ka ya kai maƙaryaci mai da'awar annabta. To wannan malami Misbahul Masalik ce kamar kimanin Ahmadu Qadiyana, wato shugaban 'yan Ahmadiyya, ya ce kamar wato a wannan zamani namu wanda ya kullo ya kira kansa annabi, to shi ma kafiri ne. Zuwa ƙarshen aya. Annabi ya gaskiya sallallahu alaihi wa sallama. To dai wani ana samun ruwa cikin garin Zaria ba a rasa tafsirai kamar guda huɗu. Na farko akwai tafsiri mai suna Jamal, wannan ya zama tsohon tafsiri ma a nan arewa. To aka duba ainihin Jamal tafsiri juz'i na 3 shafi 107. Juz'i na 3 shafi 107 tafsirin Jamal. Juz'i na 3 shafi 107. Sai ta tsaya. Nan da yake cewa me kake faɗa? Me fakihi ke faɗa ga wasu al'umma suka haɗu a masallaci, suke ambaton Allah, suke ambaton manzon Allah, suke rawa, suke tashewa, har wani a ya faɗi ya ce ya ga Allah a kawo masa wani abu abin ya sha. Ya halatta in je masallaci in tare da su ko ko bai halatta ba? Sai ya ce Allah ya ji kan mai ba da amsa. Allah ya ji kan mai ba da amsa. Sai ya ce kamar yadda na samu a rubuce a cikin tafsirin ainihin Qurtubi, kamar da Shehu Tsardusi yake, wa'annan al'umma suke haɗuwa a masallaci, suke ambaton Allah da ambaton Annabi, suke rawa, suke tashewa, suke kaɗa wani abu wani ya tashi kuma ya suma, sai dai mutane nasu da kamar ke da 'yan Kadiriya, 'yan Madina. Yace wa'annan mutane babu shakka wato ainihin bai halarta a je masallacin ba. Yace ya zama dole ga sarkin gari kamar Sarki Zazzau ya hana ainihin jama'ar zuwa masallacin, da shi da mataimakansa baki ɗaya su hana wannan bid'a mummuna, don wannan faɗa da addini ne, faɗa ne da Allah da manzon Allah. Ana faɗa da Allah, ana faɗa da manzon Allah. Abin da mai Jamal ke cewa a tafsirin Jamal, juzu'i na 3 shafi 107 a da muke har yanzu. Sai malam ya ce a nan har yanzu, ya ce wannan masallaci a rusa shi, tabarmin kuma a ƙona su. Yace amma ga ra'ayin malamai guda huɗu.
Imam na Malik ya ce ba za a zuwa a masallaci su ambaci Allah da manzon Allah su yi rawa su tashi a kore su. Yace wallahu alam. Abu Hanifa ko ya ce waɗannan jama'a jinin su ya halatta a kashe su. Wallahu alam. Ahmad Hanbali ko ya ce kar su daura aure, kada su limanci, kar su yanka a ci. Yace wallahu alam. Imam Shafi'i ko ya ce waɗannan jama'a a kore su daga cikin ƙasar baki ɗaya. Ƙasar ma da aka taka aka ambaci Allah aka yi rawa a tore ta aje a watsar, don wato waɗannan jama'a ba musulmi ba ne. Don masu wannan dariƙa na rawa da zikiri da kaɗa ganga, waɗannan al'umma mutane ne wanda ke masu addinin ainihin ɗan karuwa, su ne mutanen ainihin Masar Sami. Wannan shi ne a ƙarshen ainihin wato wannan amsa da ya bayar. Sai shi haka yake. Wata rana ina zaune gaban wata rana wani sahabi yana zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai yake da ni da ƴan uwana sahabbai sai muka yi kawai kamar muna jin dutse zai faɗo daga sama ya ruguza mana ainihin kawuna. Sai Annabi yake ya zama dole ga sarkin gari ya hana wata al'umma za ta bayyana nan gaba ta shiga masallaci ta yi zikiri ta yi rawa ta kada wani abu. Waɗannan mutane babu shakka ba musulmi ba ne, waɗannan mutane kuma kafirai ne. Abin da mai tafsirin Jamal ya faɗa kenan. Malam ka je ka duba tafsirin Jamal juz'i na 3 shafi 107. Mun fara kenan kafin mu zo kan magana arifin Tijaniya. A je a duba tafsirin Maragi juz'i wato majallaji na 6 kuma juz'i kuma na 16 kuma shafi 136 kuma shafi 136 majallaji na 6 juz'i na 16 tafsirin Maragi. Shi ma aka yi faɗa kamar yadda mai Jamal ya faɗa, ba sai mun ƙara nanatawa ba, duk kalma guda ne. A je a duba kuma ainihin Madahar bin Haji a juz'i na 3 mai waɗin shafi 110 har zuwa 125, har ma yi waƙa hajjar Imamu Shafi'i da nabihi, wato yi waƙa dogon waƙa. Yace Imamu Shafi'i ya yi magana doguwa da wato ya kamata ga ainihin mutum mai kirki ya riko da sunna wadda Annabi zo da ita, shine alƙur'ani da hadisi. Yace bai halatta ga a ce ga wannan waliyi ba ne a same shi ainihin yana rawa ko yana waƙa. A'a, in dai waliyi ne ba zai zo da wani abu ce illa Qur'ani da hadisin manzon Allah, da sallah a cikin tsakar dare, da karanta alqur'ani, da kuma karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan waƙa da Shafi'i yake nan wajen baiti 27. Sai kuma kamar kalmar da na faɗa muku ɗazu abin da ke cikin Jabal, abin da mai madaha ya faɗi kenan. A ji a duba tafsirin Manar, da shi Manar bai bi Kadiriya ba, shi ma har yanzu a cikin suwatar ainihin ɗaha ne shi kuma mai tafsirin Manar, shi a juzu'i na 9 yake magana tafsirin Manar. Yace ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da Malikiya da Naƙashabandiyya su ne kalmar nan da Annabi ke faɗi. Yayin da sura ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa ya zo da sura cewa wal asr inna al-insana lafi khusr. Annabi na cewa wala taqumu sa'a illa ala ashararin nas. Allah bai tara da kiyama sai jama'a su ba ashararai. Wannan kalma malamin na iya gani a cikin wato Jami'ul Sagir, amma ba Jami'ul Sagir wannan mai juzu'i biyu ba, Jami'ul Sagir mai juzu'i 6 mai suna ainihin Mannawi Sayar Liqadir majuzu'i na 6, inda ke cewa wala ta tsuma sa'ata kaza kaza kaza, daga mai fara to dai ke cewa wala ta tsuma sa'ata hatta yurjuna rijajilati, wala ta tsuma sa'a hatta yurjuna rijajilati kazzabun. Allah bi sallar kiyama sai rijal 77 sun bayyana. Nan ne yake bayani yake cewa har da Shehu Tijjani a ciki, Shehu Tijjani Bijalli, Abdulkadir Jilani Bijalli, in ji shi mai Manar ba sai yake biya yake misali da yake kawo dalili da wannan hadisi mai tafsirin Manar, yake cewa Qadiriyya ba addini ba ne, Tijjaniya ba addini ba ne. Abin da mara yake cewa a nan yake saboda su 'yan Tijjaniya sukan taru su je da kyalle sai Annabi na zuwa. Manar yake to in an ce Annabi na zuwa kan kyalle, ina hikimar Allah da yake gaya wa Annabi cewa innaka mayyit wa innahum mayyitun, ko kai matacce su za su mutu. Allah faɗa manzon Allah haka. Yace shin manzon Allah bai mutu ba ne? To idan manzon Allah ya riga ya mutu yana cikin kabari, to ina kuma su bar ainihin Madina ya zo ainihin inda ake dariƙa? Wannan hankali zai da wannan magana? In ji bai tafsirin Manar.
Wa innahum mayyitun. Kai za ka mutu ya Rasulullah, su ba za su mutu. To idan haka ne, ina hikimar cewa wato manzon Allah in an ce ya mutu zai taso daga cikin kabarin zuwa ka ainihin kyalle? Wanda shi ne ainihin mai magana, ainihin mai tafsir manar. Wanda shi ne magana mai tafsir manar. To bari mu dawo kuma cikin isfa, ka mu zo kan magana na kaulaha, na ga dukkan ba. To na isfa shi ma ya magana ƙarshen juz'i na ƙarshe wajen zagin annabi. Amma shi abin da ke magana a nan yana babi ne na maganar masu maganganu kafirta mai sallah. Mai bauta wa rana kafiri ne. Mai bauta wa mala'iku kafiri ne. Mai bauta wuta kafiri ne. Mai addinin mujiya kafiri ne. Mai addinin mujiya kafiri ne, shi ne wato addinin mujiya kenan.
Allahu Akbar.
La ilaha illallah alaina tajalla Allah. Ma fi qalbi illa Allah, la ilaha illallah. Shi ne addinin mujiya.
Allahu Akbar.
Malaman Kano da malaman Zaria baki ɗaya, ku je ku duba littafi mai suna Insan Kamil. Ina ba da shaida kan wa'azin da Malam Hudu ya yi. A ji a duba littafi mai suna Insan da Kamil. Yara ana sayar da shi da naira 1 ne, amma ya kai naira 5 yanzu. Girman sa girman Nurul Absar. Kamar girman sallar ɗan yake. Sunansa Insan da Kamil. Ya yi miliya a cikin ƙasar na kushi da yawa. To shi wannan malami wanda da ake kira Insan da Kamil, bari ku ji abin da ya faɗa, mai wa ku la'ance shi. Yana cewa laula kama kunna fa laula lam takun fa kuntu fa kunna kasada ta daga. Allah ba dan kai ba da ba zama ba, ba dan ni ba da baka zama ba, ni ne kai, kai ne ni. Shi ko wannan malami Insan da Kamil dan Kadiriya ne. Wannan shi da aka ce ɗariƙu ba addini ba ne. Muna magana kan ɗariƙu ba addini ba ne, a wannan gefe muke tafiya a yanzu. A je kuma a duba littafi mai suna, a duba littafi mai suna Futuhatul Makkiya, shi kuma Futuhatul Makkiya da yake cewa wa ma kalbu wal khinziri illa ilahana. Da kare da alade ba zama illa Allah, kare Allah ne, alade Allah ne. Mai wani magana shi ne Muhammad al-Arabi al-Hatafi, wanda ya ƙoshi da giya ya zama Allah. Daga baya ce ya huce ya zama annabi. Daga baya kuma ya huce ya zama Tijani. To kun ga irin waɗannan a muna bin wannan gefe ne. Wannan shi ne gefen da ake bi. A je kuma a duba littafi mai suna ainihin kuma wato Muguniya. An da nake inda wasu jama'a suke kiran Allah suna cikin jirgin ruwa, jirgin ya kife, iska ya taso. Sai wani ya ce ku daina kiran Allah, ku kira Jelani. Wanda ya sa sai suka kira Jelani, shi ke jirgin sai daidaitu, sai suka talafa, sun samu kuɓuta saboda sun kira Jelani, Jelani ya fi Allah.
Allahu Akbar.
Wannan abubuwa su suke ta muna kan wannan gefe ne, muna muku ɗariƙu ba addini ba ne. Ana muku ɗariƙu ba addini ba ne. To bari muna nan dai kan wannan dai magana dai har yanzu akan wannan ainihin tsari da muke kai. A wannan kalma akwai inda shi Abdulkadir ke cewa shi kuɓutar da Annabi Adam, shi kuɓutar da Annabi Nuha, shi kuɓutar da Annabi Musa, shi kuɓutar da Annabi Isa. Sannan in ya ce da Allah ya zama sai ya zama, in kuma ce Allah rushe sai ya rushe, in ji Abdulkadir Jilani.
Allahu Akbar.
Wannan kuna iya samu cikin Hujjatullahi alal Alamin fi zikri Sayyidil Mursalin, wanda Nabahani ya rubuta, ya kasa littafi ne guda, Hujjatullahi alal Alamin fi zikri Sayyidil Mursalin. Wajen warka 1000 ne, littafi guda ne Nabahani ya yi shi, mutumin Beirut, wani alƙali ne mutumin Beirut ya yi shi, daga baya minista. To mai wane wannan, mai wane yayin da masu aiki suka zo nan gurin sun kawo muku hikimomi da dubara da ainihin wato kewaye-kewaye da ratse-ratse, Zama da muku ɗariƙa addini, amma mu abin da muka ta ke nan muka ga ɗariƙa ba addini ba ne. Ina hujjar mu? Hujjar mu shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama rayuwar da ya a Maka shekara 40. Daga dai dawo shekara 13 yana kira zuwa ga addinin Allah. Daga nan Annabi ya kira daga Makka zuwa Madina. A yaƙin Uhud ne aka jefi manzon Allah da ainihin wato tsakuwa, suka taɓa shi da jini ya Rasulullahi. Annabi ya shafa shi, Allah ya ce da shi baka da komai a wani jifa da aka yi maka. In mun gana musu azaba, mun gana mu gafarta musu. Amma su yi laifi. Wato da nauyin Annabi da nauyin wanda aka ce shehi ne shi. Manzo Allah bai kare kansa masiba ba, bai ja kansa alheri ba. Da ya ɗauka shi bawa ne ga Allah, kuma haka Allah ya faɗa wa Annabi. Kun ga a wannan matsayi kenan. Guda kan gefen waɗannan ko mutane kuma har yanzu. Kan gefen waɗannan mutane. To saboda haka ainihin ita wannan ɗariƙa mai suna Shaziliya, na ɗariƙar Abul Hasan Shazili, wanda ake baya ganin gashin kansa na ya rufe dunduniyar kafarsa, shi Shazili. Domin Shazili shi ya karanta da Ali ibn Daqiq. To Shazili ya ɗauki alƙawari duk mutumin da ya san sunansa, in har kiyama ta zai shiga aljanna, ba hisabi ba bincike.
Allahu Akbar.
To sai mu dawo kan ainihin rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka zama da hudu ya magana. Kanin uban Annabi ya mutu kan sihir manzon Allah ya mutu kafiri. Dan bai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba. Dan bai kalmar shahada ba. Kafirai su je sun ga manzon Allah a Makka amma suna wuta. Dan ba su ba da gaskiya da manzon Allah ba. Manzon Allah ya je Madina, akwai munafikai cikin sahabbansa, su ma suna wuta. Aya guda ta zo game da ainihin magana munafikai. Duk wannan manzon Allah bai musu tasiri ba. To amma ga abin da Shazili ce. To bari mu zo kan magana wani tsinanne da ake kiransa ainihin Junaidu, wanda ya littafi mai suna Iqazul Himam. Ana kiran Shehu Junaidu, wato shi ne shugaban sufaye baki ɗaya duka. To abin da aka rubuta cikin wato Iqazul Himam, wani ƙarya aka rubuta a ciki. To ya zo dutsen Turi Sinina, sai dinga zikiri. Yana la ilaha illallah, la ilaha, har dinga rawa, har dinga kuka, har majina ta fito. Sai Baraha da ya ce, kai dattijo, wannan abu da kake yi addinin ka ne? Ya ce addini na ne. Addinin Annabi ka ne? Ya ce addinin Annabi na ne. Ya ce na ba da gaskiya. To wannan ba gaskiya ba ne. Domin da gaskiya ne, wato kun ga wata kalma an ce ga wanda bar kalmar la ilaha illa kadai ya tsaya a nan, bai cika cewa Muhammadu Rasulullahi ba, to wannan munafiki ne. Bai Yahude ne. Wanda ce la ilaha illallah bai cika wacce kalma ba ta Muhammadu Rasulullahi, to bai Yahude ne, imanin bai cika ba. Mace ne maganar malamin tauhidi. Taqulu la ilaha illallah, ta tadri hunaka a'a. Wanda ke wannan kalmar la ilaha illallah bai san abin da kalmar take faɗi ba, to wannan babu shakka jaki ne. To bari mu dawo kan ɗariƙar Tijjaniya. Babu shakka a Zazzau an yi Wali Umaru. Wali Zazzau Umaru wanda ya littafi ana ce littafin Alfiyatu Ɗari, wato kalma 1000 ne. Kowace kalma ɗaya tana da magana, tana magana, kowace kalma ɗaya da kalma 1000, tana magana 1000. Shi da kalma 10,000 duk akan ɗariƙa. Wali Umaru. A Zazzau an yi malami mai suna Malam Jibril, an yi Malam Ikrimatu, an yi Malam Mansuru, an yi Malam Abdullahi. Duk waɗannan malamai ne a cikin ɗariƙa ta Tijjaniya. Amma me yasa aka wayi gari yau aka ce ɗariƙa nan da ake yi a Najeriya ba addini ba ne Tijjaniya? To sai mu fahimci musulunci, musulunci ake magana a kai, ga magana mai wa'azi. Za mu ga addinin musulunci madarasa, ga magana Malam Hudu ce madarar addini, addini madarasa daga ainihin gabas ya shigo Afirka ta Yamma. Ɗariƙa ko baki ɗaya, Ƙadiriya, Tijjaniya, Malikiya da Naƙshabandiya daga yamma ya shigo. Dan sarakunan aka yi sa'a sarakunan arewa jahilai ne, ba san addini ba. Ba su buƙatar a mulkin su ya karye. Daga da an yi baƙon bunu za a ce sidi a kan shi ba sarki. Zai ba sarki laya mai kan talo-talo, laya mai kan gauraka, laya Mai kan agwagwa, laya, mai kan jinjiri a ciki, da ainihin wato wasu abubuwa da aka rubuta wanda ke za ka tsinta daga cikin littattafan tsibbu, kamar Shamsul Ma'arfa Kubra, al Mujarrabatu, kamar Aljatul Asrar Kubra. Wato sarakuna da a ba su a ce sarki sa kan jinjiri a cikin aljihunsa da laya. Daga yan ɗariƙa ta shigo ta mamaye ainihin Najeriya, Tijjaniya ta yi ƙarfi. To sai aka samu Tijjaniya a Najeriya, mun kira magana Wali Umaru. A Zazzau Wali Umaru aka yi. Amma a Kano a bakin zuwa sai aka yi wani malami mai suna Malam Adahama, wan Malam Ala. Shi ne asalin ɗariƙar Tijjaniya a Kano. Malam Adahama wan Malam Ala. Malam Adahama uban Malam Nasiru, Malam Adahama uban Malam Bashiru, Malam Adahama uban Dattijo, Malam Adahama uban Alabi.
Allahu Akbar.
Inda kuma ta ba wani mawaƙi na cewa Bashiru na Malam Ala, ko? Ladabi da wazifa na ku ne. Ne? Eh? Eh? Malam Adahama shi kama ɗariƙa. Shi kuma ba shi ɗariƙa shi Malam Adahama Muhammad Al-Alami. Zaka da ya haifi ɗa shi ɗan Muhammad Al-Alami. Wani Muhammad Al-Alami ya je kama cewa shi kan Shehu Tijjani. In ka je Kano ka je ainihin bakin zuwa, in ka je bakin zuwa ka ce ina zawiya. Wannan zawiya Muhammad Al-Alami za a gina ta, gina limanci shekara 17. Me kuma ƙasar sai aiko takarda ce ne kuma Yahudi ne, ina muku sallah da loba, duk wanda ya sallah bayan a saki.
Allahu Akbar.
Da an sai ake koma ruwa. Sai ake sai koma ruwa. Amma sai sa waɗannan malamai kamar da hama gon Malam Ala a bakin zuwa a Kano, da Malam Usman ɗan Afa, da Malam Audu na gadar Salaga, da Alhaji Malam na Ƙofar Wambai, da Malam Miji na Bakin Ruwa, da Malam Umar babban malami, da Malam Ibrahim ɗan Jatun. Me yasa musu gane ɗariƙa ba addini ba ne a lokacin? Ga hujja guda ɗaya tak. Domin a lokacin ba Buhari a Najeriya, ba Musulmi a Najeriya, ba Bin Maji a Najeriya, ba Nasa'i a Najeriya, ba Tirmidhi a Najeriya. Sai ka ga Buhari ma wato sai gan shi wato kayan jaki guda. Ya ka wato duk za a ga irin larabci ne. To da wannan karanta a lokacin sai wato bidayar dukuri fi kayan dukuri, labarin rana, labarin wata, labarin inuwa ba rana ba, labarin ainihin wato jaha, labarin iwaja, labarin annabi Nuha, labarin ruwan tufana, ita bai ce ba tarihi yake bayarwa. Shi aka ɗauka shi littafin addini. Sai dan azumi ya tsaya a kuda fitilar kwai ko fitilar ainihin man kaɗe, a dai ko fitilar man gyaɗa, a dai kan da ainihin sama da ganda. Don sama ƙarshe littafin addini a lokacin. A lokacin da karin ake kiranta Ashifa da gidan Malam Adamu na ma'aji, sai gidan Malam Ala na kuda ake kiranta ainihin Ashifa a lokacin a Kano. Yake ko da karanta a Kano a lokacin sai Madabo, sai karanta da fiqhu. Fiqhun ma ba a fahimce shi ba, ana karanta ne kurum. Illa wala fala, aulari da lamu salatu tara da to. Shi ne ga fiqhun a lokacin a Kano. Illa fala wala, aulari da lamu salatu tara da to. Ne ba fahimci fiqhun ba. Ba za ka da kira da fiqhun ba, karatu da kuma ake ba da bakin ba ka fasara. To ɗariƙa ce ta kane kane. Tijjani ta mamaye ƙasar Kano baki ɗaya. Ta mamaye ƙasar nan baki ɗaya, ko ya Tijjaniya ne. To ana wannan bala'i sai Ibrahim Kaulaha ya bayyana. Amma Ibrahim Kaulaha ba bayyana ya Kano baki ɗaya ba, Ibrahim na Kaulaha. Yana Madina ne, yana sallah a masallacin Madina, sai ga sarkin Kano. Malamin tsubu dama yakan so ya ga mutum mai kwarjini, mai malum-malum, mai kamshi, ya ce wannan aka, kai ba sarki ba ne? Ya ce lallai ne sarki a Kano. Ya ce kai wace ne gausu, ni ne gausu zamani. Ni da lahira tana hannuna. Ya ce ina roƙonka in ka yarda in za ka zo Kano, ka zo Kano ka ziyarce ni. Ya ce zan zo. To ne a wannan shekara Abdullahi Bayero ya je Makka a jirgin ruwa. Ibrahim Kaulaha ya je Makka a jirgin ruwa. Da Ibrahim Kaulaha ya koma Kaulaha, Ya tashi dawowa sai ya zo Najeriya. Amma kafin ya zo Najeriya sai ya aiko 'yan kore guda huɗu. Ya aiko Shehu da Hadi mutumin Asara Mutariya. Ya aiko Shehu Surumbai kanansa waɗe uba ɗaya. Ya aiko Muhammadu da Kabir wanda zauna gidan kai ƙofar mai in mato. Ya aiko bin Amar wanda aka soka da gidan wazirin Zazzau. A wannan shekara sarkin Adamawa na yanzu yana karatu a Zaria, ina karatun boko mai sarauta a lokacin ba masarautar sarkin ta Adamawa ba, Ali Mustapha. Zuwa da masu share hanya ne gausi na zuwa. Zuwa da ƴan kore da cewa gausi na zuwa, ga gausi na zuwa. Da hanya ta buɗu sai Shehu sai ya zo. Ya sauka a Lagos. Ita daga Lagos, bai za ko ina ba sai Kano. Da zuwa ta Kano za ka sauka da shi gidan Shatima. Sai Kano marabu ne zan su sai na cire man Kano. Ya je ya ziyarci jama'a ya ba su kuɗi fa 500 kuɗin da sadaka. Aka daga ba jama'a na ana da ni. Wannan daga nan shi kenan sai Shehu Ibrahim ya tara malaman Kano. Aka ɗauko Malam Ala, Malam Adham ya mutu. Aka ɗauko Malam Usman dan Aba. Aka ɗauko Alhaji Malam Nasibi. Aka ɗauko Malam Ibrahim ɗan Jato. Aka ɗauko Malam Adamu na Ma'aji. Uba Kamal Din ne yanzu. Aka ɗauko Malam Mahmud ɗan Gongo. Suka ce Shehu Ibrahim Kaula sai ɗauko littafi sai ba su Kashiful Albas. Ita su je su yi nazari. Duk wanda ya karanta littafin na Kashiful Albas, sai Ibrahim na ishara da tafsirin Ruhul Bayani. Kamar da mai Ruhul Bayani ya ce kaza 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 kaza. Sai Ibrahim na ishara da tafsirin kuma Ruhul Ma'ani, kamar da mai Ruhul Ma'ani ya ce kaza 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 kaza. Yana kuma ishara da tafsirin Sawi, kamar da mai Sawi ya ce kaza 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 kaza. Sannan Ibrahim Kaula kuma ya dinga bayyana cewa ana ganin Allah. To tafsirin Ruhul Bayani littafin ɗariƙa ne. Ruhul Ma'ani littafin ɗariƙa ne. Tafsirin Ruhul Bayani juz'i 10 ne. Ruhul Ma'ani kuwa juz'i 14 ne. Kaya guda ne, kayan ƙato guda ne, amma duk su kula ne a ciki. Malamai suka ce babu shakka wanda shi ne gausun zamani. Babu shakka shi ne ba mahadi ɗariƙa. Babu shakka shi ne zai ba mahadi ɗariƙa. Wannan shi zai ba Annabi Isa ɗariƙa. Sai Ibrahim daga Kano sai koma ainihin Kaulaha. To bayan koma Kaulaha sai muka tafi. Ni ɗin nan da Sani Awal ɗan Mala Awal wanda ya mutu a Kwatano. Muka je gurin Shehu Ibrahim Kaulaha. Gidansa gidan buru ne lokacin, gidan ciyawa ne, bai kasaita ba. Muna gidan Ibrahim Kaulaha. Dan daga nan muka shekara 5 muka taso da Kaulaha muka zo muka dinga kamfe. Gausi ya bayyana yana Kaulaha. Daga cikin mu akwai Malam Balarabe mai goron faila, yayi goron faila mutumin Jega, ne ban Ibrahim Kaulaha. Akwai Malam Atiku yayi littafi kuma ne ban Ibrahim Kaulaha. Ana wannan ana tafiya Ibrahim Kaulaha sai ya rafa da Malam. A lokacin Kaulaha ba ta ƙarfi a Najeriya ba, sai ya rafa da Malam. Amma duk abin da ke cikin rafa da Malam, Sheikh Ibrahim ba ya sa zuciya ba ne, ya yi magana ne muwafaqa kitabu wa sunna. Zai ja hankalin musulmi ya harakar da su. Ana wannan rigima sai Ibrahim Kaula sai kuma zuwa Najeriya. Da zo Najeriya da shi ne sai Kano Abdullahi bai suka wuce zuwa haji da mu a ciki. To wannan hajin da aka yi al'umma dubban su mutu saboda haji ya wuce wanda aka ci rana. Inda Sheikh Ibrahim yake magana cikin rihilar Hijaziyya. In kun je Kano yan tafe ku ce ina rihilar Hijaziyya, a ta da ita. Rihilar Hijaziyya Shehu, rihilar Hijaziyya, Hijaziyya, rihila Hijaziyya. Inda Shehu ke cewa a wannan haji da aka yi ta Juma'a a Arfa, ya tsira sun Kano Abdullahi Bayero. Yana cewa ne: نزل ربي ليباهي الملا فقال العفير الغفرت وإذا العيوب سترت. Allah ya sauka. Yace ya Ibrahim Kaula, ya ce na'am Allah.
Allahu akbar.
Yace duk wanda ke gurin na gafarta masa saboda kai, kuma duk mai laifi na kuma rufe laifinsa.
Allahu akbar.
A cikin rihilar Hijaziyya.
Dalilin kenan na ɗariƙa, na tabbatar ɗariƙa ba addini ba ne, da kuma gane Ibrahim Kaula kafiri ne ba musulmi ba ne. Da wannan kalma guda ɗaya.
Allahu akbar.
Daga nan muka zo Jidda, Ibrahim Kaula bai da lafiya, aka fi da bargo fari. Shi ne kuma ya rubuta a rihilar Hijaziya, kuma yana cewa ni شاة من رجال الغيب الحضرة أقتله أحمر تجار الأكفا إن أمت داخل الجنة وإذا مت داخل لقوم الجنة. Annabi Haruna ya kawo mini magani a kwaba dinari, ni kore shi da nan ƙarfin Annabi Haruna.
Allahu akbar.
Tijjani ya fi min shi ya isa mini. In na mutu in tafi aljanna, in ba mutu ban sa rubuta aljanna. Wannan shine dalilin na ga wannan shi da na dawo daga baya na gane irin wa'azu Alhaji Wudu da gane Ibrahim Kaula kashi ne, banda kashi wa faɗin wannan kalma. Haka da daga aiki Hajji Ibrahim Kaula ya koma gida sai ya diwani. Da diwanin nan fa shi Ibrahim Kaula anan ya ce ya fi Alfazazi yaban Annabi. Ya yi Jazuli yaban Annabi. Ya yi Alburda yaban Annabi. Lokacin ƙasar nan tunaninmu bai kai mu karanta hadisi ba mu ga ya Annabi ya rayu. Me Allah ya gaya wa Annabi, ya tarihin sahabbai yake, ya tarihin musulunci yake. Ba hankalin bai kai lokacin ba. Ba mu gane hadisi, mu gane Qur'ani, mu gane tarihin musulunci. Illa kullum muna bin ainihin ina rubutu. To Ibrahim Kaula zai ainihin diwani. Ya zo ya yi diwani Ibrahim Kaula. To a wannan shekara sai Ibrahim Kaula a diwani yake cewa inna da kudu lil anami sa'adatan, duk wanda ya ga rubutu a aljanna ne. To ba rubutu yake nufi ba, wato mu ɗin da mu ya kafa. Bari muku wannan bayani hikimar wannan kalma. Domin a Hijaziyya akwai inda aka sa Zariya aljanna baki ɗaya, Zazzau mutan Zariya duk yan aljanna ne. A ina ya faɗi? A cikin Rihla Hijaziyya. خلقت فوق ذاريا وقلت كبيره حبيبنا يهوذا أرفع من كان له التلميذا. خلقت فوق ذاريا وقلت كبيره حبيبنا يهوذا أرفع من كان له التلميذا. Ina jirgin sama sai na ga Zaria. Sai na da ainihin almajina ma da Yahuza. Kai na ga duk wanda yake cikin Zaria shiga aljanna. A ƙa'idar Ibrahim Kaula, Malam Yahuza shi da zama Sarkin Zazzau. Malam Balaraba Jega shi da zama sarkin musulmi. Malam Abdullahi ɗan Malam Salaga, wani Muri Salaga, shi zama ainihin sarkin Kano. Malam Ahmadu Yarwa, Ahmadu Fatahi wanda ke Maiduguri a yanzu, shi zama Shehu Borno. Madu Zala shi zama sarkin Adamawa. Duk haka aka rubuta. Mu kuwa, mu ne makarrabai, za mu dinga sa ana kawo malaman da ba su ɗariƙa muna yankawa.
Allahu akbar.
Da ne wannan ina faɗa muku wannan saboda ku auna ku ga za ku gane ɗariƙa ba addini ba ne, za ku gane kuma ɗariƙa ba musulunci ba ne, kuma Ibrahim Kaula kafiri ne. To a wani diwani Ibrahim Kaula ya mangaru da dama. Akwai inda yake cewa عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كلا مقام تجلب. وقد وبدأ عند مالي وقد أنا جميع رجال لغير ذات الرأي. ومن شاء يأتيه قبيل مماته ومن شاء ناواه كآل شقائي. Buɗi ya zama ina jin in ji Ibrahim Kaulaha. Duk halittar da ke bayan ƙasa suna ƙarƙashin diddige na. Wanda ya ga dama zo Kaulaha tun da ban mutu ba. Amma wanda zo Kaulaha, wanda bai zo Kaulaha ba, ya samu dukiya, to ɗan wuta ne. Sai mu kuma tarihin musulunci mu ga me Allah ke gaya wa Annabi. Allah na gaya wa Annabi cewa game da rukunan musulunci guda biyar, walillahi ala nas al-hajj man istata'a ilayhi sabil. Allah ya rubuta kowa ya tafi aikin haji, amma sai da samu guzuri da lafiya da iko. Ba sai ka je haji haka kurum baka da guzuri ba, Allah bai ce haka ba. Amma Ibrahim Kaulaha ce ka je Kaulaha kuma baka da guzuri, in baka je ba za ka mutu kafiri. To a wannan matsayi kuma Ibrahim Kaulaha sai ce ni, sai ce wani mina fa an yau ma'ani Muhammadu. Ba da gudun ka aje sai ba, sai ce da manzon Allah, da manzon Allah bai fi ni ba.
A nan Ibrahim Kaula yau manzon Allah ku ya kira kansa annabi. Daga nan ba sai ya ce mu shiga duniya mu ba jama'a tarbiyya. Wa'annan malamai suka musu wa'azi a nan a lokacin mukamin su bai kai su yi kusa da Ibrahim Kaula ba. Daga ni sai Sani ɗan Malam Awalu a samarin Najeriya. Daga baya Malam Jafaru na Katsina ya shigo. Daga baya Malam Yahuza ya shigo cikin mu. Daga baya Malam Ibrahim na tsafin sarki musulmi ya kora ko ba Gashuwa ya shigo cikin mu. Daga mu biyar. Daga baya Malam Balaraba Jega shigo cikin mu. Da sai muka zo muna ba mutane tarbiyya. Amma a lokacin duk malamin da muka fara duk ilimin sa za mu karya shi. Saboda babu malamin da zai ce Sawi ƙarya ne. To sai mu ɗauko tafsirin Sawi inda muna maka ainihin mahallin shahidi, babu shakka ana ganin Allah. Za a baka riƙani ka zama Allah ka ga Allah.
Allahu akbar.
Saboda maka Sawi gashi a rubuce, an rubuta waƙa. لله قل وزر الوجود لمن هوى إن كنتم مرتاب بلغ الكمال. والكل دون الله إن حقيقته عدم على التمثيل والإجمال. ما لا وجود ذاته من ذاته فوجوده لولاه عين محال. ورأى سواه على الحقيقة خالقه في الحال والمآل والاستقبال. الله، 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 الله. والأجل أتاني، الله، الله، والأجل أتاني والموت سارتني، أها، أها، الله، الله، إيه، إيه. A wannan ƙarni ba mai cewa ƙarya ne, saboda larabci ne gashi a rubuce a buge, ba annabi ne faɗa ba, ba sahabbai da suka faɗa ba, ba Allah ne ya faɗa ba, ba malaman sunna suka faɗa ba, ba cikin ƙawa'idi ko Akhdari ko ijma'i ko risala ko Izziya ko Qur'ani ko hadisi ba. Shiri ne kurin na wasu mutane don su halakar da mutane. Mu ma ba mu sani ba, ka muka ɗauka muka karanta da yi muke mutane lacca. Duk ƙasar ka a lokacin ilimin fare ka ne muka lacca ka yadda ana ganin Allah. Don muna faɗa mutane cewa sai mu mutane tafsiri Alqur'ani, mu ce Allah na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ga abu akan ku ba za ku gane ba, duk abin ga abu tare da ku ba za ku gane ba, wa fi anfusikum afala tubsirun. Laka duk abin da Allah halitta ku a jikinka, ƙwayar idon ka tauraro, ƙwayar idon ka tauraro, faɗin idon ka wata, ne bakin ka ruwan daɗi, majinar ka ruwan zartsi, cikin ka jahannama, bole ka teku, murmushin ka walƙiya, dariya ka shine ainihin wato ƙaton walƙiya, ƙwaƙwalwa ka ta tassara, gashi ka shine daji, haƙarƙarin ka saman bakwai, Allah ka shine Lauhul Mahfuzu. Idan baka ragari mu ce ka je karanta. Sai baka ragari ka je karanta. Sai baka ragari mu ce ka je karanta. Shi la ilaha illallah al-awwal al-zahir al-batin, 500 da safe, 500 da azahar, 500 da magariba, 500 da isha'i, 500 da asuba. Sannan baka ainihin waƙa ka je ka yi kuma. Mu baka waƙa ka je ka karanta. من آدم في كون من إبليس ومن ملك سليمان، ومن ملك سليمان من بلقيس وكل إشارة وأنت المعنى. وأين السماء وأين الأرض وأين الشجر وأين الجبال كل إلهنا، وأين السماء والأرض كل إلهنا. الله الريح والسماء والجنة كل إلهنا. Da wannan sanda ta ɗariƙa, da wannan ne, da wannan sanda muka dinga tafiya. Tun daga nan na yi jagoran ɗariƙar Tijjaniya, ina ba da tarbiyya, wasu na haukacewa, wasu na kawa da ƙyar. Daga na kai Maiduguri, na kai Kusuri, na kai Farlomi, na kai Almusaki, na kai Bikoro, na kai Afiya, na kai Almahajar, na kai Abasha, na kai Ajali, na kai Jinaina, na kai Niyala, na kai Fashir, na kai Dakut, na kai Ubayyi, na kai Rahat, Na kai Kwasce, na kai Abu Marwaba, na kai Khartoum, na kai Satariba har bakin ruwa. Ina ba ɗariƙa, ana ba tarbiyya. Mota 15 ne a gaba a baya na, wato shegu ana ko ina aka kai a buɗe da zuma ake shimfiɗawa a kewaye a yi ɗariƙa. Ga shehi nan ya zo da harsa da alkyabba. Amma gari ya waye baka dawo baka ga wani abu ba musulunci ba ne. To darasi ke na farko, ɗariƙa ba addinin musulunci ba ne. Mun ga farko kamar da malam gude faɗi. Musulunci tauhidi, sallah, azumi, zakka, haji, wanda shi ne addinin musulunci. To jawabi ko na malam Ɗahir Bauchi da ya zo nan ya yi wa'azi cewa Gumi ba malami ba ne, kuma ba musulmi ba ne, kuma mu muna da kiran 'yan wuta, sannan an ban kuɗi miliyan 100 ina rabawa ƙasar Adamawa, wanda ba mamaki. Na san Ɗahir Bauchi, na san amana Abu Kadir Barike na cikin Zaria, ba ja ce kuma kai na ba tukuna in ya ce zan ce, amma na san Ɗahir Bauchi so ɗaya ɗaya so 15. Na san Ɗahir Bauchi yana Bauchi aka buɗe masallaci a Liman Katagum, aka ce je yi addu'a. Aka gina masallaci a Liman Katagum je addu'a, ya ce aje yana zuwa. Ishara a guji maharbi ya kama shi.
Allahu Akbar.
Na san Ɗahir Bauchi a nan. Na kuma san Ɗahir Bauchi in ya ce muna da kiran 'yan wuta. Duk wanda ya halatta haram kafiri ne, duk wanda ya mata da ya kafiri ne, ya auro yarinya daga Kaulaha. Daga Lagos ya goya zuwa Jos, zuwa Gusa da na Kalli. Yace a aika Bauchi cikin matansa guda huɗu ya suke ɗaya. A aika Bauchi a faɗa matansa ɗaya daga cikin matansa guda huɗu ya suke ɗaya. Ba san wannan. Na san Ɗahir Bauchi, na san Ɗahir Bauchi, gwamnan Jos wanda aka harbe, ya rusa masallaci mai tanda 50 a cikin garin Jos don ka a yi sallah, masalla. Amma musulmi suka daga gudu suna koma ƙasar Bauchi. Ɗahir Bauchi shi gwamna ya ɗauka da Malam Ibrahim Mashagadu da Salihu na da sauran malamai. Je kawo shi addu'a Allah kada musulmi.
Allahu Akbar.
Na san Ɗahir Bauchi ba ban san shi ba. Mun je Sagwada cikin ƙasar Togo. Muna wa'azi har ƙarfe 1 irin dare irin wannan. Da muka tashi daga wa'azi ya ce shi bai da rayuwa sai da mace. Limamin Sagwade Kwatakwali da ya kawo ƴarsa ya ba Ɗahir Bauchi sau kwana. Har gari ba idan mace sai ka ba da Allah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. A Sagwade ƙasar Togo. Wannan ba damuwa. Duk abin da bai na san ba damuwa. Malam Kadir kuma lafiya ta san. Almajirin limamin Alkamala Salisu a Arata suna unguwar Kadaura cikin garin Onitsha. Amma abubuwan da aka yi a Kadaura da Arata da Kintaku da Kinkai da Ankwa da Amobi da Dekina da Ibza sai nan gaba. Na san Zubairu Kasim ya zauna da ƴar gwaggo baka sani ya tun dadiro shekara 10 a layin jahannama a Kano. Suka ji a biyu shi ba ɗan Kadiriya ne ba ɗan Tijjaniya ba ne, sakataren Tijjaniya na ƙasa baki ɗaya. Ku bari sai na mutu. Shiga takardar mu muka yi. Da ka mutu ne sai ku zuba a ku, amma ba mutu ba. Shiga takardar aka kula da dai kuma da aka yi ciko cikon da komai. Sauran har ya yar gogo. Ka je suka gobe ka je layin jahannama ka ce ina ɗakin Zubairu Kasim sakataren Tijjani zauna maka shi ya karuwe ne. Ya na bayan birni. Ya da kwariya. Yau su alai bayan malam layin jahannama. Mutu Zariya kuma gogo ko jagorarsa ce mashi da sakataren Tijjani da ƙasa baki ɗaya. Na labari. Wannan ba damuwa.
A ce wai Shehu Ibrahim gausun zamani ne. In tabbatar muku mutanen Zariya ko ahali masu bin dariƙa. Shehu Ibrahim ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ibrahim Kaulaha musulmi ba ne. In ba a manta ba, shekara 20 suka wuce nan Zariya na muke da wata ne wani buɗe maulidi. Ni na koyar da malam manzo dariƙa da tarbiyya da rawa a cikin ɗaki. Ni na koyar da Malam Ibrahim ba wadda daga baya ya buɗe mini. Ni ne in kama ya buɗe mini. Don da aka ji za a wa'azi shi ke buɗe wa'azi tukuna. Da shikaji da tsugugi da dogon bauchi da muke da wuta in za a wa'azi Malam Ibrahim ya buɗe wa'azi ba haɗe sannan fara wa'azi. Ni buɗe maulidi manzan maulidi da ake ɗin da ni buɗe maulidi a buce ɗawuta ba da girki illa wasu da kwai ake kunna kuro. A lokacin wani ne aikin jirgin ƙasa ya wani samun agogo a hannuna. Amma Ibrahim Kaulaha bai gari yawa ya ne saboda tsananin fiye da Ibrahim Kaulaha bai masa kore. Mai yayi Allah ji kansa kin zo Aminu. Allah gafarta masa, Allah ya kabarinsa. Sai riƙe shi da kaɗai kana iya Zazzau. Ga haske ya bayyana a yamma, ka bar kuɗin jami addu'a. Wuce liman malam a rasar zuwa Kaulaha. Ka bar ainihin Zaria zuwa Lagos. Daga Lagos muka hau jirgin ruwa zuwa Salo. Daga Salo muka je Kaulaha. Amma shi liman a rasar inda ya birge aka ce zai ga Allah, ce a'a. Ya ce da Shehu, Shehu na ta suna juna. Da ana ganin Allah ba. Wanda sabon gari da ya ga ana ganin Allah ba. Ko bai da kuma ya kabulu ba. Ya da an fi Shehu, Shehu ya la'anci shi, haka aka taso. Ni na kashi Kaulaha, amma bai amince bai karɓi wannan kashin ba a lokacin. Sai da maka da wurin. To me ne ka Ibrahim Kaulaha nan? Abu maka Ibrahim Kaulaha wannan ya kamata mu gashi a shi. Ibrahim Kaulaha an ne da fice sama da shekara 10 a rasu Ibrahim Kaulaha da fice. Amma gaban ya je har gidan Ibrahim Kaulaha ce ka daure ka jijjir. Ai na son gare ka shine gwamna. Shi Shehu ta daga ainihin Lagos sai Kaduna. Ni kuma lokacin da Kaduna. Da Shehu Ibrahim ƙarfe 9 da rabi na safe. Dokar Shehu Ibrahim sai dinga cewa da shi ne. Ya kutubu da aka daji ya gausu da azam ya ruhul anwar ya kibrat al-hamra'i wal bayda'i was sawda'i. Ya ابن عبد الله، يا أبو إسحاق، يا خليل الله، يا حبيب الله، يا سيف الله، يا صاحب الفيروز، يا نور النور، يا عين العين. Sai da shirin ita babbar sarkin hulata. Gaban muka shiga ɗakin ganawa ga jama'a suna zikiri suna faɗuwa. Na ce maka hawa jirgin sama daga jirgin sama Kaduna zuwa Jos. Yau ya tsari ba a Jos. Da Shehu da saukarsa sai ya faɗa wa jama'a ya zo da ‘yan rakiya. Amma su yana ganin su, amma jama'a su ganin su. Ba a ce a jama'a Shehu ya ce a zo Shehu. Amma an zo da ‘yan rakiya yana ganin su, amma ku ba ganin su. Daga wasu a kai Shehu Ibrahim da a jirgo aka saukar da shi. Daga da gado Shehu ya ce, abin ki buƙata ka taimake ni saboda Allah ka bani riga saboda ka sago ka bani. Da ko riga da wando da gwanan da ke sa ne kai wanda su a cikin sa. Ya shiga cikin sama ne ba ni tsara. Ko sai ba gari ba a kai wazifa. In ce jama'a ba don Annabi Muhammad ba. Ba don girma Annabi Muhammad ba. Ba don girma Allah bai ƙauna Shehu ba bai kawo wani abu. Ba ka tara mun kuɗi za ba jaka 77 na ƙunshi zai sa cikin akwati. Abin na gado a sifan shi ba.
Yalla ba a kubanci ba. Ba za a kubanci ba. Ita da na kuma da in wuri nawa.
Allah.
Wanda zai sabo tsara a wani. Wanda mutu a kwasaro. Da ba abin da zan dare manzo Allah ga manzo Allah. Shekara ya ce babu shakka ne manzo Allah. Wanda na kwanci na hukun dole ba wanda ke gwandi. Shi ba da jaka bai san na za ka ba shi tawo.
Allahu akbar.
Sai aka ba shi tawo. Wani kuma da san shi da ko wanda ke zaune aboki shi ba su jaka 500. Ƙarshen da guje da jibiri musa wasu ba su buzawa ranar ita ce wata shehu ko da gidansa. Shehu na zuwa tsoron ka
Sai muka je muka ɗauko in ya mai hoto, muka ce ka gabi ka ɗauki yau gida huɗu, ita an gaba. Sai na shafi idza tanafasa al-kabiru tanafasa tanafasa al-kabiru. إذا تنفس الكبير تنفس تنفس الكبير. Ya da shehu ya numfashi ya karɓi gida 73, ya karɓi gida jijita, ya karɓi gida 373, ya karɓi gida gida huɗu. Yace ga wani a Gombe, ga wani a Bauchi, ga wani a Jos, ga wani a Borno. Ga dinga sai da hoton fa 25. Gari ya waye akalla ba ta rubuta da kama zuwa iyakar akalla. Muka je iyakar muna sama shiga jirgin sama wanda ba kyau. Kwanan mu huɗu a jirgin sama bai tashi ba.
Salamu alaikum. Waɗanda suka ɗau wannan ƙasar, ni Hudu na ranɗa masa suna tankaɗe da rairaya.
Akwai abubuwa da zuwa. Kamar na faɗa. Kwanan mu huɗu ba mu tashi ba, dan da muka zo Kano. Ado Bayero Allah saka musu ƙarshe ba game da shi a iyafa yake za shi Ingila. Amma ga gida na ya ba Shehu. Akwai ɗaya a Kano maka yi wa'azi, Shehu Ibrahim ya wa'azi. Mudi ɗan maje da Shehu Kusura shi ke kafinta, Mudi ɗan Salga. Wanda zo nan gare mu ƙarya. Da yawa muka tashi muka zo Zaria, tukur-tukur muka sauka. Muka yayi sarkin zuwa Aminu ya ba da kuɗi fan 10 da riga da wando da alkyabba da sa da buhun shinkafa. Amma sarkin zuwa Aminu ya ce zai samu damar saduwa da Shehu ba. Ya ji samu naka saboda fasa haraji. Amma Shehu ba za samu damar wato buƙa gida ba.
Ya gane.
A nan tukur-tukur muna nan muna zaune. A ci wanda ya shiga ya gaisuwa Shehu Kwasau wanda zama musulmi, wanda zama musulmi ƙwarai. Mai taimakon na Shehu Kwasau. Ƙarfe 4 muka je gidan Yohana. Shehu ya tsaya kan kabarin Yohana. Ya Yakubu Gawan anta min al-akhbabi, Yakubu Gawan anta min al-ihwani. Ya Jalil ya Jabbar ya Latif ya Rahim, fasr yukhan huwa an min al-hababi. أتيت زوزو هناك جبت وهناك نمت، رأي يخان ما رآني. والله علماء ززو دعوا بعلم لم يعرفوني، لأنني بار لأن المصطفى العدناني. الله جليل أنت الرحيم أنت الغفار، فرحم يخان بحقك الإلهي. Shehu ya kira ga Shehu ya kira Allah, Shehu ya mai da kansa annabi, Shehu ya ce Allah gafarta Yohana.
Allahu akbar. Wannan nan ba uban gawa.
Amma sai aka samu wani ɗaya masallaci. Domin a lokacin Allah gafarta abin da muka aikata. Duk shehunan Kano suna gurin. Duk shehunan Zaria suna gurin. Duk shehunan Sokoto suna gurin. To wannan gida tukur-tukur wato kowane gado an nan kayan mata ana sa masa albarka. Wanda ya bani ganna a shera leƙe da muke wato kokowa da mata.
Allahu akbar.
Lokacin yana yaro ƙarami.
A ce da ga lokacin da kike gashi mun shiri. To gari ya waye muka tafi Kaduna. Shehu su gidan Sarkin Zazzau Aminu. Muka tafi da stadium Shehu ya wa'azi. Muka tafi Lagos. Shehu su gidan ainihin wata mata ana ce ta ainihin Maryam, yar Abba ga jikar a wani dokta ce. To shi ne idan gari ya waye mata mai wa Shehu masu Shehu tausa gwaji ba ne masu kuɗi. Ya suke tausan suna Shehu Ibrahim tausa ne.
رضينا بخير عالمين محمدا ومن شاء يأتي يأتي ومن شاء أنكر بما مولانا مدينة كولها رضينا بفيل إبراهام بكولاها رضينا بفيل إبراهام بكولاها ومن شاء يأتي يأتي ومن شاء أنكر رضينا بخير عالمين محمدا ومن شاء يأتي يأتي ومن شاء أنكر رضينا بفيل إبراهام بكولها.
Idan Shehu ya ji tausa ta raka ya ce bace ko ko aha, wato ya girgiza kenan saboda mata sun matsa Shehu, wato ko ina ruwa ya zuba a jikinsa.
Allahu Akbar. Shehu ya jike, Shehu ya jike.
Wannan ku ba da hankalinku ya ku jama'ar musulmi. Ku ba da hankalinku. Wannan muka duba tarihin musulunci baki ɗaya, muka dubi wannan. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruja jahiliyatil ula. Ku kasance matanku a gidajen ku, kuma matanku su duka maza banin jahiliya. Saboda haka hijabi ya sauka, kowa ya kasance matarsa. Tsari ya zama dole ga kowane musulmi da kowane mummuni. Tarihin musulunci wani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har ya rayu har ya koma kabari ba taɓa samun sa ya tsaya da wata mata ba. Kuma manzon Allah bai taɓa waƙa ba, manzon Allah bai taɓa kallon kiɗi ba, manzon Allah bai taɓa kallon molo ba. Har ma wasu malamai sun rubuta a tarihin cewa wata rana Annabi zai tafi kiwo sai ji an sa amarya lalle, ya ce bare je ya dawo ya kalli wannan kiɗa. Da ma'aiki ya tafi kiwo ya dawo, ce bare huta je ga da ake sa yarinya lalle. A za ka sa manzon Allah bacci, ko da ya farka an yi wasa an watse. Shi ne Allah ke gaya mana sifar Annabi cewa ma alamnahu shi'ir wa ma bagina. Ba mu koya Annabi waƙa, bai kamata Annabi ya waƙa ba. Ba mu koya Annabi waƙa, bai kamata Annabi ya waƙa ba. Zaka nake so mu sanar da makaranta, Shehu Ibrahim ba musulmi ba ne. Kuma Shehu Ibrahim munafiki ne. A duk shekara Shehu Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello yana ba Abubakar Gumi riga biyar, gwando biyar, rawani biyar, alkyabba biyar, jaka biyar. Ya ba Shehu Ibrahim a Jidda. Wannan ba alheri ba ne. Idan da aka yi Sardauna kwana 4 muka je muka ɗauko Shehu muka kai gidan Ƙwarai. Limamin Awade ya ce, Fir'auna Musa kana fi bahri mughriqu. Fir'auna Shehu kana fi nar mughriqu. Fir'auna Musa kana fi bahri mughriqu. Mughriqu. Fir'auna Shehu kana fi nar mughriqu. Mughriqu. Fir'auna Annabi Musa halaka a ruwa. Fir'auna Shehu Ibrahim ko ya mutu a wuta, wato ko ci kuma ya kashe shi. Shehu ya ce babu shakka Sardauna Fir'auna ne. Allah ya la'anci Shehu Ibrahim, ya la'anci Sardauna. A lokacin abin da nake ci kullum shanu shida gidan Orashi, kwanaki mu bakwai kullum shanu shida nake ci. Har ta kai shi Orashi aka ce zai zo Shehu tausa. Shehu na cewa Orashi la min al-ahbab al-ana Orashi barakallahu fi. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, الملك يدوم على الكفر ولا يدوم على الظلم. لا بد Sardauna أنه راح ذهب إلى النار. ملكه ودولته لا ينفع لنا، ولكن ورجل أنه رجل صالح بارك الله في حياته. Mulkin sa bai da amfani.
Sannan ya tafi wuta, amma Oransi mutumin kirki, Allah masa albarka. Sannan aka ba mu laƙani mu koya mu faɗa Oransi. Ya kasa karantawa tun da Inyamuri ne a bada jin Hausa. Aka ce mu karanta wannan laƙani shine ararramun muqassamun mu'azzamun buhar, ararramun muqassamun mu'azzamun buhar.
Allahu akbar. An dankare shi.
Muka ɗauko Oransi muka ce dubi rana. Sai ce akwai shafi, mu ce shi ba bai ce ka dubi rana da kyau. Sai masa alƙawarin zai mulki shekara 66. Ya 26 da ya roƙa, ya ce a ƙara, aka ce za ka mulki shekara 66. Shehu na barin ainihin Lagos ana kashe Oransi. Ruwa da jama'a, ba mun zo da mu jafa'i ba ne ko da mu zagi mutane ko da mu ɓata mutane. Abin da muke buƙata mu koma asali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ne ƙarshen annabawa. Duka manyan malamai annaba da aka ba su annabta da manzanci suna cewa mu faɗa mun ba da gaskiya da abin da aka aiko mana. Aka aiko wa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba, da abin da Annabi Musa zo da shi, da abin da Annabi Isa zo da shi, da kuma ayayensu. Ba ce wani annabi ya faɗa annabi ba. Mun faɗa kalma ɗaya, la ilaha illallah. Za ka yi mun da farko masu miƙa wuya ba da gaskiya ba zama musulmi. Ashe bai kamata mu dawo asalin addini ba, inda annabi ya kafa addini? Amma muna da mutum ga muna bori a cikin ƙasa, muna bori, ba wannan bori ne. Ɗariƙa ita ce duk abin da faru a Najeriya ɗariƙa ta kawo shi. In muka dubi Najeriya a yanzu, in muka dubi Najeriya a yanzu, inda musulunci yake a Najeriya zama abin tausayi. Yawan musulmi ƙabilun Najeriya waɗanda ba Hausawa ba, ba 'yan arewa ba, 'yan kudu musulmi da suka amince musulmi ne. Yanzu a taƙaice muna da Bayarabe 780 a Cairo University.
Allahu Akbar.
Suna karatu. A Libya muna da Yarbawa wajen 200 university. Muna da Ibo wajen 150 tsakanin Libya da Masar da ainihin Madina. Ibo da mutanen Afiko da mutanen Imbeguwa da mutanen Fatakwal da mutanen ainihin Abba da mutanen Umma Afiya da mutanen Obakaliki, Ibo masu yin karatu. A cikinsu akwai wanda ya harshe Qur'ani ke digiri, shine mai suna Harun Rashid, Ibo ne. Amma mu an ba mana sai ɗariƙa. In muka yi tarihin musulunci, babu inda annabi ce duk wanda zai shiga aljanna. Amma fito fata wa rabba littafin ɗariƙar Tijjaniya, wani Bayahude ke wa Tijjani ɗaya ke sai zuwa ranar Litinin, yana so ya ga Tijjani, aka ce mara ba ga mara kyau. Da duk wanda ya gama da aljanna ne, sai ce lafiya, aka ce aka rubuta lafiya muka ɗauke, ya ce shigo mana. Ya ce an ce da wanda ya ga da aljanna, ya ce gaskiya duk wanda ya ga da aljanna ne. Hada ne ta hada kai. Har samu aka rubuta masa rabbani shi wannan Bayahudan an masa izini ya haifi 'ya'ya 40 duk waliyai. Aka ce kuma duk ya haifa su zama waliyai kuma ya tafi aljanna. Wannan hankali bai yarda da wannan ba, hankali bai yarda da wannan magana, balle addinin musulunci. Hankali bai yarda da wannan magana, balle addinin musulunci. Ɗariƙa ta kashe ƙasar nan baki ɗaya. Muka wayi gari kamar maganar malakun. Al'ada ta haɗe addini, aka wayi gari babu addini ƙasar nan sai al'ada. In muka dubi Najeriya, kashi 100, 77, 75 duk musulmi ne. Amma shekara wajen 70 da wani abu, duk gwamnatin da ake kafawa a Najeriya ta kafirci ake kafawa. Me ya kawo haka? Ɗariƙa. Sarakuna na arewa suka lalace, suka taimaka aka kashe addinin musulunci. Sarakuna suka taimaka aka kashe addinin musulunci. In muka dubi musulunci a Najeriya ina yake? Ɗan gari waye, ƴaƴan mu ke bara, Allah ba ku mu samu a kan titi. Ran Juma'a ƴaƴan mu ke bara a masallacin Juma'a. A gidan mai ƴaƴan mu ke bara. Idan kana musulunci ya hana bara, ba inda Allah ce ai bara. Babu inda Annabi ya ce ai bara. Tarihi ya nuna mana cewa wani ya zo ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, "Ya Rasulullahi, na zo ka bani abin zan cefane. Jiya na kwana ban cefane ba, ka taimake ni ka bani cefane ya Rasulullahi." Har yana raka da bin gidajen mutane, barka da, ina ce da su barka da asuba. Da musulunci. In muka bi ɗariƙa da ake buga ɗariƙa cikin ƙasar nan, in muka muku sifar ɗariƙa, ɗariƙa ita kawo nifaƙa cikin ƙasar nan.
Idan ɗan Ƙadiriya bai ga ɗan Tijaniya, yanzu ne suka haɗe. Ɗan Tijaniya bai ga ɗan Ƙadiriya, yanzu ne da abin ya zama bala'i suka zama suka ci. Ɗan Ƙadiriya ya zagi ɗan Tijaniya. Na suka kamar shekara 7 da suka wuce na cewa mai idanun manjagara, mai haƙorin manjagara, mai idanun dandaraki, mai haƙorin dandaki, mai idanun manjagara. Ka san dama ko? Kana karo ko? To wannan waƙa da wa yake? Da Ibrahim Kaura yake. Yana so ka bana da awai shi ne wato gausu. Kuma ga Ibrahim Kaura kuma na cewa ko shi ne gausu. A rigimar sai Ibrahim Kaura sai zo Kano. Aka ce wa zai wa Ibrahim Kaura ta fita aka shirya su da kabara. Shi ne ke cewa ne فقد جاء ناصر زعيم قادري لأنه مولس وناصري. قد جاءني ناصر زعيم قادري لأنه مولس وناصري. Wato shugaban Kadiriya ya zo a mazai da ke da koye. Wanda shi ne magana Ibrahim Kaulaha. Kuma shi na suka kamar shi ya littafi kuma ana ce shi ani wato kabul fasad. Wai yana zagi masu yin kabulu. Kuma shi da a wata gausu za su kabara ya kira kansa Allah, ya kira kansa Annabi, ya kira kansa rana, ya kira kansa tauraro, ya kira kansa inuwa, ya kira kansa aljanna, ya kira kansa aljanna, ya kira kansa mala'ika. Allahu akbar. Ana kin gaban da a wata gausu. Malaman da ne suka kashe ƙasar nan da farko, musulmi ne ba su da ƙasar nan baki ɗaya. Dokta nawa muke da shi musulmi a ƙasar nan? Lakcara nawa muke da su musulmi a ƙasar nan? Injiniya nawa muke da su a musulmi a ƙasar nan? Justin nawa muke da su musulmi a ƙasar nan? Sojoji nawa muke da su musulmi a ƙasar nan? Kun ga wato malaman ne ka suka hana sun ce wanda ya san a boko kafiri ne. Kada ku kai ayyuka makarantar boko. Dai magana wani malamin da riƙa da yake magana cewa ajibu lil masihu bayna nasara Buhari da qahu jidu bila ilahu na Buhari da zagi yan boko. Na Buhari ke zagi yan boko, ba ko da Buhari dan riƙa ne. Da Buhari ke cewa kar a yi karatun boko, shi ke da anta karatun boko, shi da Buhari. Ɗariƙa ta bai da ƙasar nan baya, ta kai ta bai da ƙasar nan wato ta koma da ƙasar nan baya, ɗariƙa. A tarihin musulunci duk sahabban Allah baki ɗaya Allah ya ƙara musu yadda, babu sahabin da ya bara, ba sahabin da ya tsibu, ba sahabin da ya raka. Ko sahabi ƙoƙari yake yaɗa musulunci ya zo kalmar la ilaha illa Muhammad rasulullahi. A wani malaman ɗariƙa, kowane malami na ɗariƙa sai ke gina gida hawa biyu. Kowane malami sai ke buɗe masa mota ya shiga, musamman malamin da ke tasiri a birni yanzu. Malami mai tasiri a birni zuwa juhu da fuska biyu ɗin nan. Ya da gurin ɗan ɗariƙa ɗan ɗariƙa ne, ya da gurin ɗan izala ɗan izala ne. Ko zai ko? Mai tasiri a masallacin juma'a mai fuska biyu, zai mai rawar kai. Ɗariƙa ta kashe ƙasar nan baki ɗaya. To zaka muka tashi tsaye muka dawo muka ce ya kamata da kira jama'a zuwa ga Allah. Kuma cewa an ba su da Ali kuɗi, ni da shi da Allah ce an ban kuɗi na bar ɗariƙa a bayyuwa. Ni da duk shekara da ke tara mutum saboda dubu mai san a Kaduna gidan arokan gida. In kawai tuta kamar guda 50 a dinga talla a can zan maulidi. A gare in tara kamar jaka mai tan in kulle gaɗa kenan haji. A dinga waƙa ana amsa da mata da ƴan mata da samari da tsofaffi ana sana'atu rabi'i bi marhati shafi'i bi mantaki da badi'i abgi biha muhammadi salli ala man hadar muluduhu baba zikr ya farmi sayyidi ma sabar bi badal mursali ala zihar maulidi shar lula wa sudda shar. Ko gani waƙa waƙa sukur sukur la hauka hauka. Muke yin wannan abin. To a sai ne ke sa ba ɗariƙa.
Jama'a, akwai saurari da Ali kamar yadda ya kamata. Waɗannan maganganu da kuke ji na faɗa, ina jin dariyar mutane tana kai matsayin kamar abin zai zama wasa. Abin da ya sa yi mana wannan bincike don mu auna wasu mutane ne wanda har ma daga ciki akwai wanda ake cewa duniya da lahira tana hannunsa.
Sai ga wanda ga abubuwan da yake yi, wato sun yi daidai da abin da Fir'auna yi. Wannan abin da za mu auna ne mu gane ashe mutanen kirki suna da wata siffa, kuma mutumin da ba na kirki ba ma yana da wata siffa wanda za a gane. Shine mu rinka amfani da kwakwalwarmu, ba wai in mun ji abin da za a yi dariya mu yi dariya ba. Shi ba ya faɗa dan mai dariya ba ne. Shi wannan magana da yake faɗa a gun da Ali kusan abin larura ce a gurinsa, wadda ita ce a zuciyarsa. Wannan kwance igiya ne daga wuyansa, kwance igiya ne daga wuyansa, domin duk wanda ya ce ya tuba bai bayyana barna dan mutane su gane ba, bai tuba ba. Wannan nake so in gane da mutane kafin ya ci gaba. Salamu alaikum.
Ko da shi gaba, wato ina fatan wato wa'azi da gobe in Allah da za ku yi da muke gudun fanfalaki da dawafi da Safa da Marwa da baya ga Mahadi. A nan ne Allah da. Eh, Allah da ana ɗauki alƙawari gobe za a yi a nan yaso kuma jibin sallama da ku. Ana kawo muku ziyara ne insha Allah. To jama'a, saboda haka muka ce mu farka daga bacci mu zo mu waye mutane kai. Ni kam na yi zurfi a cikin abin. Shekara na ɗaya ɗaya sha da gidan Shehu Ibrahim Kaulaha. Shekara na ɗaya ɗaya gidan Ibrahim Kaulaha 19. Kuma wallahi tallahi billahi, wallahi tallahi billahi, na san Ibrahim Kaulaha ya mallaki mace saboda 300.
Allahu akbar.
Kuma in muka dubi abin da Ibrahim Kaula ya ƙasar nan, ya kamata ma gwamnatin tarayya ta kama doka dole aka tafi da Kaula a kama shi. Ibrahim Kaula ya ban yarinya Maryam ni ba Salihu Aji Salihu Garba wanda ke gidansa ke hada Gerard a Kano, hada Gerard dan gidansa yake a Kano. Yarinya ta tare, Shehu ya zo ya ganta, ni kira ta cewa Shehu tausa.
Allahu akbar.
Salihu Ajibi ya sake ta, suka kama hanya suka tafi aikin hajji da ita a wannan shekara, a wannan wata, kuma a wannan mako. Muka da daga aikin hajji muka wuce zuwa gida Kaulaha, Shehu ya aure ta. Shehu ya sake ta kuma ta dawo, Salihu Garba ya koma aurenta. Daga baya kuma Salihu Garba ya sake ta kuma ta koma Senegal. To, na san Bilkisu yar Malam Abdulbaki a Accra, suna unguwar ainihin Kaule, suna wuce na Kaule a cikin Accra, Ghana. Ta auri Sani a wani suka fi ‘'ya'ya biyar. Sani a ya sake ta, zuwa Shehu Ibrahim Kaula a gidan Kwami Nkrumah. Wanda Shehu ya ji daɗin shan dage-dage da taushen gidan Kwami Nkrumah. Shehu na cewa da Kwami, قد جاءني وزيري Kwami Nkrumah نزاده فأعظم مني كلمة. Kwami أنت مثل أخبابي لأنك النجوم الإفريقي لأنك السالات الآل إفريقي لأنك خير من خيري لا بد لا تزال يا قوامي أنت النجوم إفريقي ولا شك ولا مرا ومن أحبني ومن يراني فعليه بقوامي انكرما لأنه من الأنصار.
Allahu akbar.
Ta kira Shehu ya kwanda Kwami, Shehu ya kwana da ainihin Bilkisu. Gari ya waye ya ɗaura wa kansa aure da ita. Da ya tashi kuma sai ya sake ta, ya ba ta kuɗi jaka 5 kuɗin Ghana. Sidi dubu, sidi dubu kenan. Ita wannan yarinya ke warware abin da suka yi da Shehu. Gidanta na nan a Daguma. In ka je a kaza ka ce wace unguwa ce Daguma, sai gidan sama hawa ɗaya a Daguma. Ita wannan yarinya Bilkisu. Jama'a, wannan musulunci ne? Wannan a kira shi musulunci? Wannan addini ne? Wanda shi ne aikin Shehu. Na san Shehu ya ɗauki yarinya mai suna Fati daga cikin ainihin Karba Jabal cikin ƙasar Senegal. Matar wani mutum da ana kiransa ainihin Umar Gai. Ya kai ta aikin haji. Aka aika aka ce a kama Shehu ya yi kwartanci, Sani Kwanta Gora gashi a bakon ro. Shi ana kama Shehu yana ambasada. Sani Kwanta Gora yana Jidda yana ambasada. Ya suka kama Shehu. Na san Shehu Ibrahim a Kaulaha. Kullum ni da sarkin magana, sarkin alhazai da kwantuwa Alhaji Baturi, ya sami mu a Kaulaha. Nonon jaka ake tatsowa daga jaka, a haɗa da kuka kora da butu a dafa da ci, a daga ba baki da kansa ya juye.
Haɗa da kuka kola da rubutu, a haɗa da ganyen da la'ana, a ba jama'a su sha baki saboda kar su juye. Yanzu a ƙauna a taƙaice tsakanin Fulani da Gara da Hausawa ba a rasa 5,000 masu yin noma zama ainihin bayin Senegal, ba da wasu dawo Najeriya kan su ya juye, ba su kallon kowa sai Shehu. A cikin wannan akwai wanda Shehu waƙa da kansa juye, shine Malam Ahmadu Yarwa, wanda ke rawa yanzu, wanda ke Maiduguri, Abar Fasahi, yana cewa da Shehu ne: Burhama jazibuna, burhama marshiduna, burhama manqiduna, burhama sayyidina. Burhama ya jani, burhama ya shirya da ni, burhama ya shugabana. A cikin wannan na san sani bakin ruwa da ɗan riga suka muku wa'azi, a cikin su akwai wani Kabiru ko babu Kabiru a gurin? Ya wani yaro mai suna Kabiru. To uban su sani bakin ruwa goro yake sayarwa a yan goro, ana cin sa da sani mai ishiriniya. Shi ne yawa Shehu waƙa ta halaka, yana cewa ni kudubi wa gausi sahibul irfani, kudubi wa gausi sahibul irfa, kudubi wa gausi sahibul irfa, huwa alimu huwa abidu huwa kamilu huwa majma'ul irfa, kudubi wa gausi sahibul irfa, هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن هو مجمع الإرفان، قطبي وغوثي باهب شيخ شيوخ على صراط المستقيم، بحر لقد مفيد تاتا سرا بحر قد مفيد. Wanda musulunci ne? Amar shehu Allah, amar shi annabi, amar shi komai, amar shi ma kare, amar shi kyankaso, amar shi kiyashi, amar shi kwado.
Allahu akbar.
A wannan aka halakar da ƙasar da Najeriya ɗin da nake cikin da aka halakar da ƙasar nan. Nan Gusau, gobe zan ƙara fasa muku nan Gusau a da muka gudun fanfalaki.
Waɗanda ba su gane ba.
Gudun fanfalaki a nan Gusau. A shekarar sarki musulmi ga haidarsa Abubakar ya rushe masallaci tara. Aka rushe masallaci tara da Gusau da Ƙauren Namoda da Shinkafi da Bakura da Bungudu da Gada, aka rushe masallacin ɗariƙa. Sarki musulmi ne yanzu gashi. Sarki musulmi na shirya yanzu. Wani addinin musulunci ne? A wannan ƙasa nan ƙasar Gara har gobe hajjibi daga mai 20 sai mace 30, a ƙone malami ake su sha'adu kyarki shi da alƙalin lakwaje an da shi matansa yanzu 22. Ya ce Allah ya ce a auri mata saboda 22. A lokacin ina gane ɗariƙa ina shanki aka tare shinkafa. Ana zikiri aka ce malam ya auri mata 22 ya halatta.
Allahu akbar.
Saboda Qur'ani ya ce fanki ma da balakum, ku auri abin da muku da daga mata, ma da balakum aka ce ba iyaka. Daga nan tsaya. In masana biyu sau biyu, wasu nasa uku sau biyu, wani ba huɗu sau biyu.
Tara.
Mashigantaka ba ce? Har gobe ƙasar Gara, har gobe in ka je ƙasar Gara har gobe idan aka ce dare ne wannan na shehi na daren Juma'a, za ka ga maza da mata sun kama kunkuru ana la ilaha illallah ojo la ilaha jalla jalala la ilaha rabu rabu la ilaha gausu gausu la ilaha mamina mamina ojo la ilaha illallah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah samadun samadun la ilaha gausu gausu la ilaha Ibrahima kaula la ilaha mamina mamina ojo Allah la ojo Allah kenan mamina ko dan Amina ake nufi da Hausa Gara. Eh kana shehi, eh an saukar da kai ƙasar Gara ko Ankwa ko Takun ko Shinkafu, in an saukar da kai matar ta kai maka ruwa jiran take ka zo ta tuɗa ka, tana zikiri ta wannan ta zama gajin zikiri kenan har gobe hajibi.
Allahu akbar.
Ƙasar Gara. Ga wata ƙasa ne kuma da kanta Gasar cikin ƙasar Adamawa, har jibi zikirin suna nan suke yi.
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, ni ma la ilaha illallah, ke ma la ilaha illallah, ko ma la ilaha illallah, mu ma la ilaha illallah, Allahu la ilaha sabakai, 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 sabakai.
Allahu Akbar.
Yanzu wannan haka za mu tsaya, ba za mu farka daga bacci mu gina makaranta, ta mu zama alƙalai, zama ci bujogi, zama makanikai, zama lecturer ba, mu gane addinin mutum da kan tatsuniya. Sun yi wani anan ko? Allahu la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, ke ma la ilaha illallah, ni ma la ilaha illallah, ko ma la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Sama kai Allah, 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 Allah.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai Allah kai mu gobe.
To mai saurare kadeji, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu ya kuma tabbatar da digadiganmu a kan bin shari'ar musulunci, Ƙur'ani da hadisi, a bisa fahimtar 'yan mazan jiya mutanen kirki, salafu salih, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan shine kaset ɗin da marigayi bawan Allah Sheikhul Islam Malam Hudu Cikaji ya sanya wa taki da cewa tankaɗe da rairaya. A cikin wannan kaset za ka ji wani bawan Allah da ya miƙe yana nasiha cewa waɗannan ba abubuwan dariya ba ne, amma abubuwan faɗakuwa ne da wa'azi. Shi ne ɗin dai Malam Hudu Cikaji, Allah ya gafarta mishi, wannan ta'aliki. Wannan ya tabbatar mana da cewa babu shakka 'yan baya suna da buƙatar a haskaka musu akan abubuwan da suka faru a zamunan da ba su yi wayo ba, ko kuma ba a haife su ba, ko kuma ba su yi karatu ba, kansu bai waye ba, ba don kuma ba domin gaskiya ta tabbata a gaskiyarta kuma ƙarya ta tsaya a ƙaryarta. Ni mai magana Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.